Iran ƙasa ce mai dogon tarihi, duk da ba ni da ilimin tarihi sosai, amma na san ƙasa ce da ta wanzu, no? Kusan shekaru daula, kusan a ce daula da ake ganin ta wanzu dubunnan shekaru kafin zuwan Annabi Isa. Wasu bayanai ma na tarihi na ganin cewa kusan shekaru 3000 zuwa 4000 kafin zuwan Annabi Isa akwai wannan daular tasu ta ƙasa. Kuma a shekarun baya-baya a daulolin da suka wanzu a wannan yankin, in ka ɗauke su Ottoman Empire da suka gwagwarmaya, da akwai Persian Empire, ta yi daula ce mai ƙarfi, daula ta Farisa da ta riƙa gwagwarmaya har ta ci wasu dauloli ma, ta ci wasu dauloli da yaƙi, musamman na Turawa da shauransu. So ƙasa ce mai dogon tarihi, kuma abin da muke kira civilization, early civilization, ko in ce civilization, wayewa ta duniya ta farko-farko, irin ilimi na rubutu da karatu, ilimin muka da waye, da 'yan wasu fasahohi haka da duniya ta fara amfani da su. Da yawa ana ganin sun faru ne daga irin wannan daular tasu da shauransu. Ƙasa ce da take dama mai dogon tarihi, mai wanzuwa da shauransu. Amma tarihin Iran na baya-bayan nan shine abu mafi muhimmanci. Ƙasa ce da zaka ce tun daga 1925 take ƙarƙashin mulki na sarauta, ta jinin su wanda suke mulki ƙasar har 1979 Shah, kamar daular wannan mulkin jininsu na sarauta, an ta mulki ana ta waye da shauransu. A tsakanin wannan a shekarun baya-baya da al'amura ƙasa suka fara canza ƙasar, musamman a mulkin Shah. Ƙasar Iran ta zama ƙasa da duniya ta sani mai ɗimbin arziki, amma arzikinta baya amfana al'ummar ƙasar komai. Shi sarki Shah na lokacin ya kawo wasu sauye-sauye masu yawa, tun da mulki yake da ba ruwansa da addini, ba ruwansa da abin nan, mulki ne na daɗaɗawa Turawa, mulki ne na daɗaɗawa Amurka, ƙulla alaƙa mai ƙarfi da Amurka da su Isra'ila. Duk Shah na da kyakkyawa alaƙa a lokacin da su. Duk wani muradu na ƙasashen yamma haka yake da shauransu. So ƙungiyoyi na addini na Musulunci da waye, ƙungiyoyi ne da hukumomin leƙen asiri na Iran ba sa ɗaga musu ƙafa, ba sa sassauta musu. Kullum cikin takura da shauransu. Shi kankin kansa, shi Ayatollah Ruhollah Khomeini da ya yi jagoranci juyin juya hali, ai shi ma ya sha ɗauri, an kakkama shi, sai da ya tafi exile, no, mafaka, ya samu mafaka a ƙasar Faransa. Wanda daga wannan mafakar da ya samu a ƙasar Faransa ya dinga turo da kaset-kaset na da'awa, na huɗuba, yana jagorantar matasa 'yan kishin ƙasa, 'yan gwagwarmaya, don su juyin juya hali su hamɓarar da gwamnati. Kusan an ta gwagwarmaya kusan shekara guda, ana ta gwagwarmaya, ana ta bore ga shi gwamnatin Shah, ana mabore gwamnatin saboda taɓarɓarewa al'amura, ba tsaro, ba lafiya, ba ilimi, tattalin arziki yayi, ga kuma ɗimbin kuɗi. Amurka kuma na ta danno kuɗi da makamai domin a murƙushe wannan matasa da suke juyin juya hali, suke bore, in ce bore akan lalle lalle sai wannan ya sauka, sarki ya sauka daga mukaminsa. Har dai sadda sojoji suka gaji, suka ce to sun yi mabaya'a, su fa sun zama a tsaka-tsaki kawai, sun daina taya gwamnati faɗa, sun dawo neutral, don Shah ya san cewa ba shi da wani bango da zai dogara da shi ya ci gaba da mulki.
Kuma in sojoji suka abun nan.
Saboda haka sai gwamnatinsa ta ɓare, sai ya gudu daga ƙasar. Guduwarsa daga ƙasar, ta'addancin da ya yi wa al'ummar ƙasar, kisan gilla da aka riƙa wa matasa da ta'addanci, har ya harzaka waɗannan matasan juyin juya hali.
Suka shiga ofishin jakadancin Amurka, suka yi garkuwa da ma'aikatan ofishin jakadanci Amurka, ciki har da ambasada, na tsawon kwana 444 suka yi garkuwa da su. Wannan lokaci garkuwar su matasan suna ikirarin lalle Amurka ta tilasta wa Sha ya dawo ya fuskanci shari'a, cin zarafi da ya yi, ta'addancin da ya yi wa al'umma ƙasar ya zo ya in ba haka ba waɗannan jami'an diplomasiya naku na Amurka ba za su koma gida ba. Aka yi ta sa toka sa katsi har tsawon kwana 440 da fiye da shekara kafin a samu sasanci dai, ba tare da ya daɗin ba ya fuskanci shari'a, aka samu aka abin nan.
Kenan wannan za ka ce juyin juya halin na 'yan Iran ne gaba ɗaya aka yi, shi yasa ƙasar ta juya daga wancan tsohon mulkin da ake da kuma sabo wanda yake da alaƙa da addini?
Ka san sakamakon shi tun da wancan Sha mulki yayi na ba ruwansa da addini. Saboda haka akwai taɓarɓarewar tarbiyya, akwai taɓarɓarewar kuma a lokacin waɗanda suka jagoranci yaƙar Sha akwai ƙungiyoyin addini da yawa, musamman malaman addini. So su Ayatollah da ya jagoranci wannan gwagwarmayar ya zama shine kamar wani formidable no, force, wani irin ƙwarya-ƙwaryan mai ƙwarya-ƙwaryan iko da yake da faɗa a ji a masu gwagwarmayar. Sai ya zama shi ya jagoranci wannan juyin juya hali, sai ya zo ya kafa sabuwar ƙasar Iran, ya can aka canza mata suna a matsayin Jamhuriyar Musulunci. Aka sauya kundin tsarin mulki, aka mayar da ita ƙasa da za ta hau, za ta riƙa mulki na addini, za ta riƙa mulki na addinin Musulunci da shauransu. Aka kawo dokoki na ɗa'a, rashin no, tafiya babu hijabi ko gyale mata da irin wannan ayyuka da kaza da ba za su yi ba. Aka yaƙi irin duk abubuwa da suke gani addinin Musulunci bai yarda da shi ba.
Ta koma akan mazhabar Shi'a.
Mazhabar da yake kuma malamai ne da suka jagoranta na Shi'a, sai ya zama dai akan wannan tsari suke na Shi'a da shauransu. To gwamnati dai da ya kafa tun wannan 1979, sai ya zama shi ne jagoran mulki na ƙasar. Akwai shugaban ƙasa, akwai kuma shi a matsayin jagora, wanda dukkanin wasu al'amura na tsaro, al'amura na harkar ƙasashen waje, da kuma faɗa a ji mafi girma, duk wani abu shi yake da ƙarfin faɗa a ji a kai, shi yake iya yin, kamar shi ne ƙoli mai ƙarfin iko na ƙoli da zai iya bada ko matsaya ko yanke shawara akan kowane irin al'amari.
Yanzu misali a nan ƙasashen mu ka ce shugaban ƙasa ko? Shi ne yake da magana ta ƙarshe. Can ke duk da akwai shugaban ƙasa, amma kuma shi ne yake da magana ta ƙarshe wajen yanke duk abubuwan da suka shafi ƙasa.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Akwai shugaban ƙasa, shugaban ƙasa yana gudanar da gwamnati, yana jagorantar gwamnati, yana harƙamura, shi ne yake ziyartar ƙasashe, shi yake, amma ba shi da ƙarfin yanke hukunci a al'amuran tsaro, a al'amura na addini, a al'amura da suka shafi no, siyasa, waye zai takara, waye duka shi Ayatollah ke da wannan ƙarfin iko 100%. Waɗannan shi ne abubuwan da suka kawo a tsarin mulkinsu da ya bambanta da yadda muka saba gani a duniya.
Na'am. Ta yadda Dakta ka faɗi alaƙan Iran da sauran ƙasashe, musamman ƙasashen Turawan Yamma. Ka faɗi Amerika da sauransu. A lokacin Iran tana da alaƙa da Isra'ila kafin wannan juyin juya hali?
Kafin juyin juya hali, Iran ai ƙawa ce ta Amurka. Kuma kasancewa ta ƙawar Amurka, abubuwa da yawa ya haɗa su da sun ƙara ƙawance da Isra'ila. Iran na a lokacin ta Sha tana goyon bayan Isra'ila, kuma tana da alaƙa sosai da sosai na kasuwanci, na tsaro da kamfanunuwa ma, har kamfanunuwa da suke zuwa su yi aikace-aikace a ƙasar Iran. Akwai kamfanunuwan Isra'ila a wannan lokaci ƙarƙashin mulkin Sha da suke zuwa ake ba su manya-manyan kwangiloli na ayyuka Na gine-gine, na ƙirƙire, irin wannan akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin ƙasashen.
Ana cewa kusan ma ita tana ɗaya daga cikin ƙasashe na farko-farko da suka amince da kafuwan ƙasar Isra'ila?
Ƙwarai, ta yarda da wanzuwar Isra'ila a wannan lokacin kafin mulkin Sha. Shi yasa kuma suke da wannan dangantaka mai ƙarfi a lokacin da shauransu. Duk da waɗannan abubuwa da suka faru a wannan lokacin bai yi daidai da muradun 'yan ƙasar ba. Waɗannan da wasu abubuwa da yawa na tattalin arziki, na lalacewar rayuwa da waye, su suka tunzara matasan Iran da jagorancin ƙungiyoyin addinai suka hamɓarar da shi mulkin Sha daga wannan ƙasar. Waɗannan abubuwan da yawa daga al'ummar ƙasar ba wai suna goyon bayan wannan muradu na gwamnatin ba. Alaƙarsu da Amurka, komai Amerika, makamai da komai dai Amerika ke musu. So ba su san iko da mai, ba su morarsa, ba su amfanuwa da shi, kuɗaɗe, ga cin hanci da rashawa da yawa ƙasarka. Waɗannan abubuwan su suka harzuka matasan suke ganin lokaci ya yi fa da za su yi juyin juya hali su kawar da wannan mulkin.
Akwai wasu da suke ganin cewa hatta ofishin jakadancin ita Isra'ila da yake Tehran, Isra'ila ta yi amfani da shi wajen amfani da jami'anta na leƙen asiri masala, saboda su ringa daga nan ne zai zamanto za su ringa tura 'yan leƙen asirinsu a ƙasashe makwabta, irin su Pakistan, su Afghanistan, su waye da sauransu, da sauran ƙasashen Larabawa. Ya kake kallon wannan?
A lokacin kasan tunda waɗannan ƙasashen maƙota da yawa, kuma manyan ƙasashen maƙota da suka maƙwabtaci Iran, ƙasashen musulmi da ba su yarda da wanzuwar Isra'ila ba, kuma Isra'ila take ganin su barazana. So kusacin ta da Iran a wannan lokaci ya saka da ita da Amurka ayyukan da suka riƙa yi na leƙen asiri ga waɗannan ƙasashe na maƙwabta, ciki hadda su Pakistan kamar yadda ka faɗa, hadda Iraki ma, hadda ƙasashe su Iraki su waye, su ya zama wani wuri da ake horo ma na manyan jami'an leƙen asiri da za a riƙa zuwa ana duba barazana, duk wata barazana da take za ta yi interest ɗin Amerika ko Isra'ila za a iya sani, za a iya kawar da ita, za a iya amfani.
Ta Dokta, lalle ta bayyana cewa Iran da Isra'ila a wani lokaci can an yi alaƙa sosai mai ƙarfi, diplomasiya da kuma ɓangaren tattalin arziki da kuma ɓangaren tsaro.
Tsaro.
Tunda musamman ɓangaren tattalin arziki, kamar da kai bayani can baya cewa tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suke da man fetur. Kaga a lokacin Isra'ila tana buƙatar wannan.
Buƙata.
A wani lokaci ne za a ce yanzu, musamman ma dai za ka ce matasa da suka biyo baya-baya wanda ba su taɓa sanin wannan tarihi ba, kawai sun san tarihin Iran adawa ce kawai tsakaninsu da Isra'ila. Yaushe wannan adawan ta fara a tsakaninsu?
To, adawa ta fara lokacin juyin juya hali. Tun da aka fara juyin juya hali, an fara juyin juya halin nan tsakanin January 1978. To wannan lokaci su matasa suka ga ƙiyayya da ƙasashen Amurka da Isra'ila suka riƙa nuna musu wajen bawa Sarki Sha tallafi da kariya da makamai da leƙen asiri da shauransu. Tun daga nan abubuwa suka fara sauya. Sau faɗuwar wannan gwamnati ta Sha da kafuwar daular musulunci ta Iran mai bin aƙidar Shi'a, Shi'anci ƙarƙashin Ayatollah, sai ya zama cewa an sami sabuwar manufa ta Iran akan Isra'ila. Kuma manufa ita ce ta rashin goyon baya na yadda abubuwa suke da shauransu. Iran tana ganin cewa tana samun 'yancin kai. Isra'ila ita ta tunzura Amurka Da Saddam Hussein suka yaƙe ta. Babu yaƙin da Iran ta ji zafinsa, ta ji haushinsa, irin yaƙin da suka yi bayan sun sami sun yi juyin juya hali. Iran Iraq War da aka yi lokacin Saddam Hussein. Wannan yaƙi yaƙi ne da Saddam Hussein ya riƙa samun tallafi na soji, na tsaro, na kuɗi, na intelligence, leƙen asiri daga Amurka da kuma goyon bayan Isra'ila. Amurka ta yi ne saboda ta kare muradin Isra'ila. Isra'ila ke so a yi wannan yaƙin. Saboda suna ganin cewa ga wata daular musulunci can ta kafi yanzu. Manyan makamai da Sha ya saya a lokacin da Sha, gwamnatin Sha ta faɗi 1979, Iran ta fi kusan kowace ƙasa ƙarfi ta musulmi a Gabas ta Tsakiya. Akwai wani jiragen yaƙi da ake kira F4 ne, F4 Phantom. Lokacin Amurka ta fito da su sababbi. Iran tana da su masu tarin yawa, kuma a lokacin su ne jiragen yaƙi na zamani, mafiya kyau, mafiya inganci na zamani. Iran na da su da yawa. Iran na da wasu duk wani abubuwan soji na zamani da Amurka take da su. So ya zama wa Iran kuma ta faɗa wasu hannu da ake ganin ba mutane ba ne da za su zama 'yan barandan Amerika da Isra'ila. To aka tunzara Saddam Hussein ya fara yaƙi da su. Yaƙin nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa kusan shekara 10, shekara 9 ana yaƙi. Wannan yaƙin ya tarwatsa ƙarfin sojan Iran, ya tarwatsa ƙarfin sojan da suke da shi, shi ma kuma Saddam ɗin ya samu rauni na sojan. Ya samu rauni nesa ba kusa ba da shauransu. To a wannan lokacin ne sai ya zama cewa wannan yaƙin ya raunata rundunar sojin Iran. Rundunar sojan da ta gada ƙarƙashin Sha wanda take wanzuwa, ba su da wani tasiri, ba su da kataɓus, kuma mutane ne da yawa suka hora akan makamai Amurka da shauransu. Sai suka ƙirƙiri wasu rundunonin soja da suke kira Revolutionary Guard. Su wannan Revolutionary Guard an ƙirƙire su ne mafi muhimmanci don a kare wanzuwar wannan mulki da aka kafa na juyin juya hali ta hanyoyi da yawa kuma mai matakai iri-iri da shauransu. To wannan yana ɗaya daga ciki. Sai a cikin wannan rundunar soji da aka kafa na Revolutionary Guard, sai aka yi wata runduna ta musamman da ake kira Quds Force. Ita wannan Quds Force ɗin ita ce mai kare muradin Iran a yankin Gabas ta Tsakiya. Su aikinsu su riƙa yin yaƙi irin da ake kira insurgency, irin yaƙin sari kanoki, guerrilla warfare, kamar irin 'yan tada ƙayar baya, kamar irin wannan da muke gani a Najeriya, kamar su Boko Haram, kamar su waye, kawai wasu ƙungiyoyi na tada ƙayar baya, ba sojoji ba, ba abin nan ba, ba gwamnati ba, ba komai, amma ƙungiyoyi masu waye. To wannan Quds Force ɗin da suka fara yaɗa manufofin Iran da kuma kare muradin Shi'a a yankin Gabas ta Tsakiya da kare 'yan Shi'a da suke gani a yankin, musamman a ƙasashe irin su Syria, irin su Lebanon, irin su Yemen da shauransu.
Yemen. Houthi.
So wannan abubuwa na Quds Force da yanda take al'amura sai ya sa Isra'ila ta daɗa zama mai tsorata nesa ba kusa ba da Iran. Tana ganin cewa idan fa ta ƙyale waɗannan Iran yanda take ci gaba da shauransu, wannan rundunar da kuma sojojin tada ƙayar bayan da suke horarwa, kuma wannan sojoji na tada ƙayar baya na Quds Force suna ba wa tallafi har da ƙungiyoyin Falasɗinawa masu Na cikin Falasɗin masu yaƙi da mamayar Isra'ila.
cikin Falasɗin. Kawai, Dr. Afwan, kafin ci gaba, ina son abun ya ƙara fitowa. Wanda kake cewa 'yan tada ƙayar baya, wanda su wannan Quds Force in za su ringa ginawa saboda su ɗauki hankalin Isra'ila. Kafin ba tare da ita Iran abun ya kai gare ta a cikin gida.
gare ta ba.
Misali a Lebanon, kana da Hezbollah, a cikin Falastin kana da su Hamas da su sauran ƙungiyoyin da suke da ɗauke da makami. Sai kuma a Syria ko?
A Syria. A Syria Gwamnati suke
Ba Syria ba. alaƙa gwamnati suke alaƙa da ita kai tsaye.
Kai tsaye.
Sai kuma a Yaman kana da Houthi 'yan Shi'a nan masalan da sauransu. Da kuma Iraki,
akwai ƙungiyoyi da yawa na Shi'a da suke.
Kenan wannan ƙungiyoyin da suke zagaye da Isra'il, da su Iran take amfani wajen ƙoƙarin kare kanta daga Isra'ila ta afka
Ƙwarai. Ita Iran tana ganin cewa yadda za ta iya cimma muradinta a yankin Gabas a Tsakiya shine kada ta yi wani yaƙi na fito na fito kai tsaye da Isra'ila, ba ta so. Yaƙi da za a ce kai tsaye za su yi shi da Isra'ila ko da waye ba zai musu kyau ba, so suke ba. To amma mafi muhimmanci shine bari mu ɗauki yaƙin mu kai musu ta hanyoyin ƙungiyoyi da muke bawa horo, da ake bawa kayan aiki, da ake bawa kuɗaɗe suke wannan gudanarwa. Kuma waɗannan ƙungiyoyi sun yi tasiri matuƙa yadda ba a zato wurin ƙalubalantar Isra'ila a yankin. Alal misali, mamayar da Isra'ila ta yi wa kudancin Lebanon, ƙungiyar Hezbollah ita kaɗai da ta addabi Isra'ila, ta addabi Isra'ila da hare-hare na sari kanoke na ta da ƙayar baya da kuma makaman rokoki da shauransu. Isra'ila ba girma ba arziki ta kwashe kayanta daga wannan mamayar da ba wai don Isra'ila ba ta su, tana su ba ta su ta bar wannan kudancin Lebanon da ta mamaya. Dalili, tana ganin ta yi wa kanta wani abin da take kira buffer zone, wani yanki da cewa maƙiyan Isra'ila da take gani suna Lebanon ba za su iya kai hari ga Isra'ila ba. Wani yanki da muka mamaya na Lebanon zai ba mu dama cewa mun daɗa tura abokan gabanmu nesa da mu. To wannan yaƙin sari kanoke da Hezbollah ta yi da sojojin Isra'ila a farkon 1990 zuwa har ƙarshe-ƙarshen 1990, wajen 1999 ne ko da raba, ban riƙe exactly ya. Isra'ila ba girma ba arziki ta gudu.
Ko wanda ma suka yi na ƙarshen wanda yana iya cikin wanda da 2006.
Eh, a'a, wannan yaƙi ne daban wanda Hezbollah ta kama Elon waye ake ce Elion waye, wani da sojan Isra'ila ta yi garkuwa da shi har aka yaƙi da wannan, sun ta yaƙe-yaƙe. Amma yaƙi da Hezbollah ta yi mafi girma da ta yi shi na tsawon shekaru shine yaƙin sari kanoke da ta yi ta yi da sojan Isra'ila da suka yi mamaya a yankunan Lebanon, wanda kuma duka da horo da suka samu da kayan aiki da suka samu da komai, wannan, ya zan ce ne, wannan reshen Revolutionary Guard na Quds Force na Iran shine yake aiwatar da wannan, suna kare wannan. So waɗannan abubuwa ya daɗa sa dangantaka tsakanin Iran da Isra'ila ta yi tsamari, ta ƙiyayya ce. Kuma Isra'ila tun wannan lokutan take neman yadda za ta kashe maciji kuma ta sare ka. Yaya za ta yi ta ƙare wannan barazanar da Iran take mata, saboda Iran ta kewaye Isra'ila da duka wasu ƙungiyoyi da suke wa Isra'ila barazana.